Gidan take ko ba ta nan ne?
Tana gidan ubanki 'yan iskar yarinya.
Da kika shigo ko sallama babu.
Lallai kuwa zaki tabbatar da cewa ni 'yar iska ce tantiriya daga ranar da na haɗa shimfiɗa da mijinki.
Ƙarya kike 'yar hau ƙaramar 'yar balaja'u.
Dakata Hafsa, to ke a tunaninki wannan hargagin da kike min abin da na niyya zan fasa ne?
Mijin Ƙawata.
Kamfanin Bajinta Resources Nigeria Limited mai ƙwazo da nagarta.
Sun saba kawo muku ƙayatattun shirye-shirye musamman shekarar 2024 da muke ciki. Sabon shiri ne da suka kawo muku wanda za su gwangwaje domin fitan muku da zare da abawarsa, domin kuwa inda ake zaton wuta a makera sai aka ganta a masaka.
Me makomar zamar bautar da nake maka?
Kinga abin da kike tunani ba haka ba ne.
Kai ma ka san baka mun adalci ba.
Gaskiya sun aikata kuskure.
Wai dama tuntuni ba a huce wajen nan ba.
Nan gaba kaɗan auren mu zai haramta.
Kin san wannan lamarin ba ƙaramin mamaki ya bani ba.
Sai daga bayan na shiga motarsa kuma sai tashi daga Safuwan mijin ƙawata da na sani ya koma wani mutum daban wanda yake neman soyayya ta.
Mijin Ƙawata. Masu iya magana na cewa soyayya yana da rai a lokacin da aka halicce shi, tabbas yana yawo ne kuma yana gudanawa a cikin jini tsakanin ma'aurata ko kuma masoya guda biyu. Sai dai kash, idan kuma ransa ya zo ƙarshe tabbas ana iya samun dambarwa, domin kuwa kamar tsuntsu yake, yakan tashi daga kan wancan ya koma kan wancan.
Ya za ki shigo har cikin gidanmu ki zo ki ringa gaya mana irin wannan banzayen maganganun? Wai dakata, shin wai me ma yake faruwa?
Ke tsohuwa, ke da ƴarki kuna neman jefa kanku ga masifa da bala'i.
Mu je ka yi wancan motar, mu je mu je.
Wannan furucin da kika yi min shine ma ya tabbatar cewa kine mun hasada wallahi.
Mijin Ƙawata.
Tunda Allah subhanahu wataala shi ya ba su daman ƙara aure, kuma ke kin ce a'a.
So nawa zan yi blocking ɗinka kana canza layi kana kirana?
Kada ki saki na kama ki kina tarayya da wani.
Na amince za mu gamu da kai, amma so ɗaya.
Zan iya kashe mace wallahi akan mijina.
Mijin Ƙawata. Samar da labari Imam Abdu Bandarawo, mashirin shirin Saminu Bajinta, wanda ya ba da umarni M Sagir Dimara Dona.
Bangaren kishi ko? Wallahi ilimi na bacewa yake in zama jahila. Hankali na gushewa yake in zama mahaukaciya. Sannan idanuwa na rufewa suke in zama makauniya. Haka zalika kunnuwa na toshewa suke yi in zama kurma.
Mijin Ƙawata. Dai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel ɗin mai suna Bajinta Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku.
Yar tsintuwa an haka ke wace samuwa ta ƙaurace. Mai nasara in yayi ta har yau wadata bai tsira ba.
Sakwai ganuwa. Zuciya da dangin jikin takwai yawan mantuwa. Kowa ya kwanda nasara to ba zai yi kuka ba.
Ina mutane da suka tafi? Hamida! Hamida!
Na'am Abba.
Ina bakin nan suka yi ne?
Abba ban sani ba, ni ɗaki na shiga.
To ni na fito ina ta kwala kira ban gansu ba. Daga cewa su jira a je a tuntuɓi hukuma a je a gwada jini sai a neme su a rasa.
Bari in duba in dawo.
To, suna nan?
Mm-mm. Ba sa nan.
An ce tana zuwa.
Yawwa, na gode mutumina, na gode. Yawwa. Baba, baba ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Same ku lafiya.
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Kai ka turo ya sallama da Hamida?
Eh baba ni ne.
To bari in gaya ma, kar ka ƙara zuwa gidan nan. Ran nan ma na gan kana zance da ita. Ni ba ɗan iska ba ne, ƴata ba yar iska bace. Ka gane ko? Kar ka ƙara zuwa gurinta, ba na so. Na riga na ba da ita. Saboda haka daga yau kar ka ƙara zuwa nema magana. Kaga, bina. Wani da Allah.
To sai an jima baba.
Shashashe kawai. Sai ku ringa zuwa limi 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 kamar mutanen kirki. Allah ma ya sa gidan ba tsoro. Anya wannan yaron babu haɗin bakinsa da tsofaffin nan suka zo suke kirarin cewa wannan yarinya ƴarsu ce?
Haba Amira, irin wannan kira haka in mama tana nan ai sai ta yi tunanin ba kalau ba ko?
To ai ba kalau ba.
Naga kina ta rawan sanyi kamar sanyi kike ji kuma ba sanyi ake a garin ba.
Ina tunanin yadda za mu yi kyau a gidan kurkuku.
Kurkuku kuma?
Kurkuku.
Me zai kai mu kurkuku kuma?
Saboda an yanka ta tashi.
Ban gane ba.
Hamida bata tafi ba.
Me yasa?
Wannan jarababban ne ya je dawo da hannun agogo baya. Saboda ya ce Hamida ba za ta tafi ba sai an yi wani gwaje-gwajen jini menene da menene, kuma ya shigo da maganar 'yan sanda cikin gida.
Shikenan Amira, asirinmu ya tono. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yo Allah, kai jikina ne nake jin shi wani iri. Hamida! Hamida!
Na'am Umma.
Au. Ina ta kwala kira can ashe kina nan.
A Umma ina nan ai wa'annan mutanen nake ta nema na shiga can ɗin ban gansu ba na zo shi ne nake duba nan.
Ban gane ba.
To Umma ina za ki gansu? Sun ware sun cika wa wandon iska. Ni fa dama Umma tun asali ni fa a jikina ban ji fa wai wa'annan iyayena ba ne.
Au, ko sun zagaya baya ne.
A ba Umma wani baya. Ba sa wani baya. Ba ki gansu ba saboda sun san ba su da gaskiya har sun ware.
Kika ce sun ware? To, kada mutanen nan wasan kwaikwayo suka yi mana.
To Umma ba gashi ba. Ai ko shi suka yi tunda sun tafi.
Ai ko in wasan kwaikwayo suka yi mana abin da mamaki akwai wanda ya san ki na kusa musamman ma taban nan da ke bayanki da suka yi bayani.
Kuma kin san Umma fa ni ma fa na yi wannan tunanin.
Allah kiyaye mu da mummunan ƙaddara.
Amin Umma.
Yau Hamida da sun tafi da ke. Ana sun tafi da farin cikinmu daga ni har malam. Domin kin zama jinin jikinmu, kin zama ɓargon ƙashinmu, Hamida, kin shiga ranmu ba na wasa ba, Hamida.
Ina sarki Umma.
Hai, Allah ya kyauta.
Amin Umma.
Muna nan da ke Hamida na.
Insha Allah.
Sai dai aure ya raba mu.
Da zarar ka gan shi, ka nuna min shi.
An gama.
Sai dai fa oga, ka san ɗan masu kuɗi ne, baya yawo a ƙasa, a mota yake yawo.
Ba a mota ba, ko a jirgi yake yawo, ka nuna min shi.
An gama oga.
Baka san ni ba ne.
Shi kenan ma ga can.
Wallahi ga can oga.
Ku zo mu je.
Kai, wallahi ba shi ba ne.
Hai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba shi ba ne.
Da muguwar rawa ƙwarakin tashi.
To mu sa ta kawai.
To ina mutanen nan suka yi ne? Eh? Anya mutanen nan ku akwai gaskiya? Mutane daga cewa bari a je a dawo domin a tabbatar da gaskiya a gwajin jini sai ku ɓata ɓata kamar kun danna laya. Sirat, wai baka ga mutanen nan ba?
Wallahi ban gansu ba baba.
To kaga wani abu mamaki. Daga cewa za ka je ka to da jami'an tsaro, na nemi mutanen nan sama da ƙasa na rasa.
Yanzu kuma na je na samu DPO a office nake gaya musu cewa ya ba mu ma'aikata, akwai matsala a nan gida, kuma sun taho ma'aikatan.
To kaga dai na nemi su na rasa, sun gudu. Wa'annan mutanen ba su da gaskiya. Allah ne watan ya taimake mu, ya ƙwace mu da ka zo. Da tuni na ɗauki yarinyar nan na danƙa musu sun tafi da ita, ba mu san halin da za ta shiga ba. Taimakon Allah sai Allah ya kawo ka, kuma da kai hikima ka ce za a je a sanarwa da 'yan sanda domin a zo a gwada jini, su ba da izini a tafi asibiti a gwajin jini a tabbatar cewa tasu ce da gaske. Kaga Allah ya sa sun gudu. Kuma ni abin da ya sa na aminta da su, faɗin taban da yake bayanta da kuma tarihin cewa ga yadda ake taɓata, wallahi shi yasa na sanar da su. Ka yi haƙuri da ban sanar da kai ba.
Subhanallahi. Kuma ka ga rashin Hamida a tattare da ni akwai matsala baba.
To ai ka san abin ne suka zo mana da wata irin yaudara, suka tabbatar min da cewa su ce nan ma yafiye ta ba kukan da bata ba. Ni kaina na ji ban ji daɗi ba a ce yau duk soyayya da muke wa Hamida an raba mu da ita, kuma idan suka ɗauke ta ba mu san ina za su kai ta ba, wace irin rayuwa za ta yi. Amma kaga mutanen sama da ƙasa an neme su an rasa. Nan ba inda ba na duba nan har bayan loko na je duk ban gansu ba.
To waye sani ma baba, ko ƴan yankan kai ne sun zo su sace ta ne. Kuma amma duk yadda aka yi akwai wani na kusa ko na gida da ya gaya musu sirrin wani abu a tattare da Hamida.
Ƙwarai da gaske, ni ma na yi mamaki in ba wanda yake na kusa ba wanda ya san sirrinta ba yadda za su samu wannan labarin. Gashi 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 har faɗin maganar taban nan shi yasa ni na karaya nake ganin kamar cewa Hamida iyayenta na gaskiya sun zo. Kuma ka yi haƙuri da ban gaya ma ba, domin hujjojin da suka bani wallahi ni na gamsu.
Ina son Hamida baba, shi sa nake gaya maka duk lokacin da wani abu ya taso a ringa sanar da ni saboda irin waɗannan matsatsalin, a sanar da ni da wuri.
Allah sarki, ba komai, ai komai nufin Allah ne, kuma na gamsu cewar kana son ta kuma kana son taimakon ta. Eh, dan haka abin da nake so da kai, tunda mutanen sun gudu, ka koma gurin DPO ka rubuta official abu na tsari a rubuce cewa mutanen nan gashi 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 an neme su an rasa sama da ƙasa, domin wata ran kar su sake dawo mana. Kaga yan damfara ne, kuma Allah kaɗai san me za su yi. In yanka kamar yadda ka faɗa, wataƙila in yankan kai ne, ka koma ka sanar da DPO. Ka gane ai.
Shikenan baba, ba matsala, amma fa baba ka yi haƙuri, ina son Hamida sosai.
Babu komai, babu komai. Allah ya gani, kuma na gode maka irin hidimar da kai da lura da ita. Allah saka da alheri. Ni zan koma daga ciki, bari in turo ma ita ko?
To baba, na gode.
Eh, to madalla.
Allah saka da alkhairi.
Ta na zaɓa yar tsintuwa daga Allah ne, bayinta ba ne ba. Yar tsintuwa soyayyarta ni ba za na bari ba. Yar tsintuwa daga Allah ne. Yar tsintuwa.
Kai mai gida, mun auna arziki, ba ƙaramin arziki fa muka auna ba.
Na taɓa cin gudu ma irin na wannan karan. Eh?
Kaga kafafun ka agwagwa a
Waiwaya, kasa biyo baya. Eh, yaro an kusa gama abu. Shaƙin karan
Girma girma ya tusa bako.
Yaro ya yi hauka, in ban da rashin hankali irin nasa, ina kai ina batun zaka je a ɗebi jinin mu haka kurum.
Waya kai mu caji motion.
Eh?
Kai to yanzu ni Allah na tuba a wannan shekaru namu za mu yi kyan gani a wurin 'yan sanda.
Kai ni gurin 'yan Ai ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba.
Girma fa da ya faɗi.
Kai, mun gode ma Allah.
Kai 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 kai.
Rimi-rimi abu ya taho kamar har za mu kammala abin na hankali kwance.
Bai wuce sakan 10 ba fa mu fito daga gidan. Kawai yaron nan ya zo ya tarwatsa mana shiri.
Ai ina bayana ina ka san wanka masa bari da kalli. Bakin ciki da ishe ni.
Amma malam, yanzu da maganar nan ta tashi, za ku murfa wa yaran nan asiri?
Ha? To mun duba sai ta za rufa sai kana magana kuɗi, ma kuɗi ka isa kuɗi dole sai kullum bakin wake. Alkura.
Idan ka na so in gani a cikin abin nan na 'yan sanda wannan kejin tudun wulli.
Allah ya kiyaye.
Oga, ka ji abin da ya faru.
Amma kun ban mamaki. Gabaki ɗayan ku kun bani mamaki. Kun san me ya saka na saka ku wannan aikin? Na sa ku ne saboda ina jin magana Hamida tamkar yadda nake jin maganar mahaifiyata. Ina matuƙar ganin mutuncinta. Amma ba don ba zan iya yi da kaina ba. Kun san yanzu haka goga yana ina?
Sai ka faɗa, oga.
To yanzu haka yana gidan yari. Kuma an yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 22 a can. Kuma wallahi ba zai fito ba sai ya cinye su. Kun san waye ya kai shi?
A'a, oga.
Makirci na ne, kuma ina zaune daga nan na shirya komai. Babu abin da ba zan iya aikatawa ba, ina daga nan wajen a zaune.
Sorry, oga.
Wallahi oga mai kamanninsa ne sak.
Da Allah saurara min da Allah. Ni za ga yawa kama? Ta yaya za ka kalli wannan da wannan kace suna kama? Rainin hankali da Allah, ku zo gaya wa mutane abin da hankali ba zai ɗauka ba. Ka taɓa ganin lukuti da siriri sun zama ɗaya?
A cake nake ne oga.
Ni kake gaya wa a cake kake? Ni kake gaya wa haka? To me kuke jira ma a nan gurin? Da Allah ku ƙara gaba ku bani.
Hamida. Amma Hamida, irin waɗannan abubuwan suna faruwa da ki kasa kira na a waya ki sanar da ni.
To akan me zan kira ka?
Ina matar gidan take ko ba ta nan ne?
Tana gidan ubanki yan iskar yarinya.
Da kika shigo ko sallama babu.
Lallai kuwa zaki tabbatar da cewa ni yar iska ce tantiriya daga ranar da na haɗa shimfiɗa da mijinki.
Ƙarya kike ƴar hau ƙaramar ƴar balaja'u.
Dakata Hafsa, to ke a tunaninki wannan hargagin da kike min abin da na niyya zan fasa ne?
Mijin Ƙawata.
Kamfanin Bajinta Resources Nigeria Limited mai ƙwazo da nagarta.
Sun saba kawo muku ƙayatattun shirye-shirye musamman shekarar 2024 da muke ciki. Sabon shiri ne da suka kawo muku wanda za su gwangwaje domin fitan muku da zare da abawarsa, domin kuwa inda ake zaton wuta a makera sai aka ganta a masaka.
Me makomar zamar bautar da nake maka?
Kinga abin da kike tunani ba haka ba ne.
Kai ma ka san baka mun adalci ba.
Gaskiya sun aikata kuskure.
Wai dama tuntuni ba a huce wajen nan ba.
Nan gaba kaɗan auren mu zai haramta.
Kin san wannan lamarin ba ƙaramin mamaki ya bani ba.
Sai daga bayan na shiga motarsa kuma sai tashi daga Safuwan mijin ƙawata da na sani ya koma wani mutum daban wanda yake neman soyayya ta.
Mijin Ƙawata. Masu iya magana na cewa soyayya yana da rai a lokacin da aka halicce shi, tabbas yana yawo ne kuma yana gudanawa a cikin jini tsakanin ma'aurata ko kuma masoya guda biyu. Sai dai kash, idan kuma ransa ya zo ƙarshe, tabbas ana iya samun dambarwa, domin kuwa kamar tsuntsu yake, yakan tashi daga kan wancan ya koma kan wancan.
Ya za ki shigo har cikin gidanmu ki zo ki ringa gaya mana irin wannan banzayen maganganun? Wai dakata, shin wai me ma yake faruwa?
Ke tsohuwa, ke da ƴarki kuna neman jefa kanku ga masifa da bala'i.
Mu je ka yi wancan motar, mu je mu je.
Wannan furucin da kika min shine ma ya tabbatar cewa kine mun hasada wallahi.
Mijin Ƙawata.
Tunda Allah subhanahu wataala shi ya ba su daman ƙara aure, kuma ke kin ce a'a.
So nawa zan yi blocking ɗinka kana canza layi kana kirana?
Kada ki saki na kama ki kina tarayya da wani.
Na amince za mu gamu da kai, amma so ɗaya.
Zan iya kashe mace wallahi akan mijina.
Mijin Ƙawata. Samar da labari Imam Abdu Bandarawo, mashirin shirin Saminu Bajinta, wanda ya ba da umarni M Sagir Dimara Dona.
Bangaren kishi ko? Wallahi ilimi na bacewa yake in zama jahila. Hankali na gushewa yake in zama mahaukaciya. Sannan idanuwa na rufewa suke in zama makauniya. Haka zalika kunnuwa na toshewa suke yi in zama kurma.
Mijin Ƙawata. Sai ku subscribe ku danna mana karwa a YouTube channel ɗin mai suna Bajinta Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku.
Akan wani al'amuran da suke faruwa mana.
To ka manta ba ni da waya ne?
Amma Hamida, kina ƙona min rai akan irin waɗannan maganganun wallahi.
Allah ya baka haƙuri, amma zuwa yanzu dai ya kamata a ce ka daina wahalar da kanka.
Yanzu da ban zo ba, ai da tuni sun tafi da ke, kina can kina kwasar dan bagalaji irin mai taurin nan.
Ni na fi son haka.
Allah ya kiyaye haka ya faru da ke.
Amin. Ni zan shiga gida saboda na gaji.
Ban gaji da ganin ki ba, Hamida.
Ni na gaji to.
Na fa kasa gane fa inda kika sa gaba kwana biyun nan fa. Hamida. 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 Hamida.
Yau cikar wa'adi ne, na rasa ki masoya, zanen zama gawa ne. Kwakwa na kama da ciwon zuciya, ku tausayin hawa raina, kada ku yi raba ƙauna, ta zam jinin jikina, akan ta zan rasa kaina. Soyayya ra'ayi ne, kowa a bar shi da nashi, rashin hakan ta'adi ne. Ni dai ita na zaɓa. Yar tsintuwa daga Allah ne, bayinta ba ne ba. Yar tsintuwa soyayyarta ni ba za na bari ba. Yar tsintuwa daga Allah ne.
Haba ya Nazir, gaskiya ni wallahi na yi fushi. Kai kullum idan ka zo sai ka tsaya a ƙofar gida, yanzu fa da kamun waya sai da umma ma ta ce mun wai kai ba ka shigo ba.
Ai wannan maganar mu ce, kuma sirri na ne, ba na so gida su sani sai magana ta yi ƙarfi.
Haka ne. To haufa.
Kai, ba lafiya ba. Ba daɗi.
Ba daɗi kuma? To me yasa ba daɗi?
Labarin da kika bani ya sa na je ƙofar gidan su Hamida. Babanta ya fito.
Allah sarki Hamida. Da alama dai ko sun yi nisa yanzu.
Gaskiya ba su tafi ba.
What?
Cause babanta ya fito ya ce kar na ƙara komowa. Kuma ni a jikina na ji gaskiya ba ta tafi ba.
Anya kuwa?
To ya kamata ki je ki tabbatar mana.
To, Allah ya sa da gasken dai bata tafin ba.
To amma in dai ta tafi, meye makomar soyayya ta da Hamida?
Kamar yaya?
Kamar yadda babanta ya ce kar na sake komawa.
Mahaifin Hamida yana son duk abin da take so. Kuma in dai Hamida ta samu hujjar da zai sa ta soka, to na san dole daga ƙarshe zai haƙura. Kuma zai goya mata baya.
Ke ya kamata ki bata wannan hujja.
To, zan ƙoƙarta.
Ba wanda ya kira wayarki ko?
Ba wanda ya kira ni.
Ina ganin fa komai ya wuce, domin da akwai matsala da an neme ki.
Zulaihat, me zai hana ki dan sa ni kaf ki je ki leƙa muna sai ki zo ki gaya min me yake faru.
Wa ni? Ba zan je ba wallahi ni. Tab ɗijan. Tab. Ba ni ba kam. Tab.
Allah ya ɗaura mu akan gayan nan.
Amin kashi.
Waye tila, ka san motar da yake wucewa a cikin ta kuwa?
A ba kashi. Kai ka san motocin fa da kewa kala kala ne fa, ba fa ɗaya bace ba.
Ku kuka sani.
Ba komai, Allah ya ɗaura mu akan gayan nan. Ka san wancan lokacin yadda muka karke da Ugarabi.
Kashi.
Ya aka yi
Wancan ba shi ba Siraj ba ne kuwa?
Kamar shi.
Tumar uba. Tashi mu je mu tabbatar da Allah.
Mu duba.
Wallahi ba shi ba ne.
Wallahi Allah shi ne.
Bari ka sai na faɗa ma. Ni dai ba ruwana. Saboda kai ka san Ogara ba shi da mutunci. Saboda haka ga tafiya ni dai ba ruwana.
Ba matsala. Ni ma zan to.
Na rantse miki da Allah, ni kaina abin har mamaki yake bani.
Wato kuma haka kawai suka zo suka shirya muku wannan wasan kwaikwayon?
Ni kaina tuntunan abin da nake ta tunani kenan.
To Allah ya kyauta.
Amin.
Ya Nazir ɗin ai ya zo ya ce mun sun haɗu da baba a ƙofar gida.
Allah sarki.
Wato kin san wani abu, Hamida?
A'a.
Ya Nazir mutumin kirki ne sosai. Ba za ki yi nadaman kasancewa tare da shi ba, domin duk wanda aka faɗa wa tarayyar ku da shi sai ce kun dace.
Gaskiya ne, ya faɗa min cewa ai 'yan gidansu suna so na sosai.
Haka ne, 'yan gidansu sun san ki.
Kuma sannan ya ce min wai ba su da matsala da asalina.
Su wannan ai ba wata babban matsala ba ne a wajensu, domin su 'yan gidansu manyan 'yan boko ne.
Allah sarki.
Assalamu alaikum.
Shi bari in shiga cikin gida. Sai ki tafi, sai kin ƙara dawowa. Magaisa? Na gode.
Wallahi na neman Amiran tana ciki ne. Ba ta nan.
Wai da ma Zulaiha ke ce kika zo kika wuce haka da niƙabi a fuskan kin rufe fuska?
Wallahi.
Amma ai ban taɓa ganin ki da irin wannan shigan ba.
Wallahi. Ke dai bari kawai. Na zo na miki jajen akan abin da ya faru ne.
Allah sarki, ke dai bari. Kin san dole sai ana haƙuri da mutane.
Da fatan dai komai ya wuce yanzu ko?
Wallahi tallahi ya wuce.
To ina tsofaffin kuma?
Sun tafi ai. Ai daga in shiga in je in wannan na zo na neme su na rasa.
To Allah ya kyauta. Wallahi abun ne ya dame ni, duniya ba gaskiya kwata-kwata yanzu.
Na rantse miki da Allah, abin da ya sai dai Allah ya kyauta.
To, amma dai duk waɗanda suka kunna wannan kitimirmirar Allah ya tona musu asiri.
Insha Allah duk sai asirin su ya tono. Duk asirin su zai tono. To mu shiga daga ciki ko?
A'a wallahi tunda mun haɗu a nan ai ba damuwa, zan tafi kawai.
To shikenan ba damuwa, mu je in taka miki.
Na gode.
Mai gudu ya sha gudunsa ya sha da ƙyar bai tsira ba. Ɗauruwa ta ɗauri ɗaurin da ko kaɗan bai kuntu ba. Wa za ya share zubar hawayen ‘yar tsintuwa.
Jidda ya haka?
Ni kam na shiga uku da kai. Me na sake yi maka kuma yanzu?
To ki sani, ko Hajiya ba ta shigo min ɗaki sai ta yi min nokin.
Ni.
Ni da kake wannan maganar ban yi tunanin ma kana cikin ɗakin ba. Kawai dai na shigo ne kawai sai kuma na yi kicibis da kai.
Ok, kin zo ki min sata kenan ko?
Sata ya yi Siraji.
Eh mana, kin zo ki min sata saboda kina tunanin bana nan kika shigo ɗaki na. Ok, wato dama kina zuwa kina ɗan ɗaɗɗebe min abubuwa kenan ko?
Da Allah mu bar wannan maganar. Kai ka san na fi ƙarfin yi maka sata. Dama zuwa na yi.
Zuwa kika yi me?
To ka daina kallo na. Dama zuwa na yi domin daga angle ɗin da ya kamata. Ko in cire wancan hoton ko kuma in ɗan ga inda ya dace in kawo maka hoto na in ije. Ko da safe ko da daddare idan za a kwanta in ka tashi ka dinga karo da fuskata.
A'udhu billahi.
A'udhu billahi kuma ya Siraji sai ka ce na gaya maka wani abin shedanci. Fuskata nake magana.
Wato kina nufin in saka hotonki a gurin duk lokacin da na farka daga bacci na gan shi ko? Saboda ya ringa hana ni bacci.
Ya Siraji, wannan wani irin cin mutunci ne, fuskar na wani zai dinga hana ka bacci.
Ai, ya ringa hana ni bacci.
Ga inda ake son ka ake neman a lallaɓe ka. Amma kana san kana son masa wani a inda ba a son ka.
Ban gane abin da ke nufi ba.
Za ka gane idan har na maka bayani dalla-dalla. Ka kwantar da hankalinka a inda ya kamata, amma kana can ka liƙe wa yarinya sai bibiyar ka take banda wulakanci da cin zarafinka babu abin da take yi.
Ok, waye ya faɗa miki wannan maganar?
A'a, ai maganar duniya ba ta ɓuya sai dai in ba a yi ta ba. Yanzu fa muna cikin lokaci ne wanda ko a cikin rami ka haƙa kai magana sai ta fito. Ka gani?
To na gode wa Allah da ba ni kaɗai nake son masa wani ba, ke ma kina yi. Kalle ni ki ƙara kallo na.